An yi kira ga 'yan Najeriya da suke zaune a ƙasashen waje, musamman a nan Amurka, su kasance masu bin doka da oda. Yin haka zai ƙara tabbatar da ƙoƙarin da hukumomi a Najeriya suke yi na inganta martabar da mutuncin ƙasar a idanun duniya. Sabon jakadan Najeriya Amurka, mai shari'a Sylvanus Adeorin Sofor, ne ya yi wannan kira lokacin da muke tattaunawa a ranar farko da kama aiki a ofishin jakadancin Najeriya da ke nan birnin Washington DC.
So they must comply with the laws of the country.
Kira na gare su shine su ci gaba da kasancewa masu bin doka da oda, kuma su kasance masu aiki tukuru domin ganin sun ci gaba da tsare martaban ƙasar su tare da ganin ta samu ci gaba mai ma'ana ta dangantakarta da nan ƙasar Amurka. Kuma yana da amfani su kasance suna taka rawar da ya kamata a ce sun taka domin samun nasarar ƙasar da suke da zama. Kamar yadda ake cewa a harshen mu na Ibo, wurin da kake da zama nan ne gidanka.
The place where you live is the place you want to attach the roof to so that it will not leak.
Da yake magana kan dangantakar Amurka da Najeriya kuma, musamman idan aka auna wannan sabuwar gwamnati ta Donald Trump da ta Obama, jakadan ya ce ƙasashen biyu tamkar Hassan da Husaini, ba su wani buri banda ci gaba al'ummarsu da zaman lafiya a faɗin duniya. Da na tambaye shi ra'ayinsa kan manufofin Amurka game da Afirka, musamman Najeriya ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump kuma, sai ya ce.
Well, I think everything's cooperation.
Wannan batu ne na haɗin kai. Amurka na da kyakkyawan dangantaka da ƙasashenmu na Afirka da ma ita kanta Najeriya. Wannan yasa muke samun nasarorin da muke samu da ma waɗanda muke fata mu samu nan gaba.
Na nemi jin ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya da suka halarci bikin maraba da sabon jakadan.
To, muna so Nigeria ya je forward, especially while dealing bilaterally with the United States of America. Ai kasan for a long time ba mu da ambassador now, and now that mun samu, we wish and hope for the best things to come.
Mun zo mu yi murna saboda Allah ya kawo mana ambassador a Nigerian Embassy, Washington DC. Don kun san ya daɗe muna nan muna jira ambassador, so yau Allah ya kawo mana shi lafiya. So muna nan muna murna.
Kamar yadda kake gani, daga airport shine aka zo da shi embassy. Mun zo ne mu tarbe shi saboda an daɗe muna a jiran ya zo, ya zo, ya zo. Yau Allah ya kawo mana shi, alhamdulillah. Ya dole a yi murna, a yi fara'a. Ƙasa kamar America da Najeriya, akwai abubuwa da yawa da dama da muna ta jiran ambassador ya zo. So dole mu yi murna. Yau ranar murna ne, ranar farin ciki. Allah Ubangiji ya nuna mana ambassador mu ya shigo America lamun lafiya. Sai saura muna mishi fatan alheri, Allah kuma ya bashi ikon abin da aka turo da shi ne, Allah ya bashi ikon gudanarwa.
Farkon wannan makon ne 'yan ƙasar da dama suka hallara ofishin jakadancin Najeriya da ke nan Washington DC domin su marabci sabon jakadan wanda zai maye gurbin marigayi ambasada Ade Adefuye, wanda Allah yi wa rasuwa shekaru 2 da suka wuce. Abdulaziz Adili Toro, VOA Hausa, daga Washington.